Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj ali Muhammad al-Sharif. Allahumma waffiqna lil khair wal amal as-salih waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon masu girma, ina muku barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan maudu'i, wannan topic mai taken suna sadaukarwar Sayyida Zahra alaihi salam. Wannan maudu'i wanda yake ɗauke da yanayin sadaukarwa da Sayyida Zahra alaihi salam da irin ayyukan alkhairi da gudunmuwa da ta ba da Sayyida Zahra alaihi salam ma musulunci, da kuma abubuwan da ta yi na alkhairi da abubuwan da Allah subhanahu wataala ya bata, wanda hammuwa mun samu, muna samun albarkacin Sayyida Zahra alaihi salam. Daga ciki a wannan maudu'in shine wannan ayin da muka, wannan surar da muka buɗe wannan majalisi da ita, shine wannan zaman da ita, wanda ita ce suratul Kautsar. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wannan sura din ita ce sura mafi gajarta a cikin Alkur'ani mai girma, amma kuma tana ɗauke da abubuwa masu yawa da kuma alkhairi mai yawa. Kamar yadda ya zo a tafsirin wannan ayan, daga cikin misdaƙin ma'anar wannan ayan shine wannan sura ita ce alkautsar, daga cikin ma'ananta shine alkhairul kathir, ma'ana alkhairi mai yawa. Daga cikin kuma masadik ɗinta shine akwai taukin alkautsara. To sannan kuma malamai suka ce daga cikin maudu, daga cikin misdaƙin da shine Sayyida Zahra salamullahi alaiha, diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa alkautsar yana da ma'anan da zai ɗauka akan cewa Sayyida Zahra alaiha salam ita ce kautsar. Idan muka ɗauki ma'ana da ta zo cewa inna shani aka huwal abtar, cewa wanda yake aibanta ka shine wanda yake al'abtar, wanda yake mai yankakken baya. Kisan wannan sura ita ce a lokacin da manzon Allah tsira da aminci ya zama ya kasance yana da manzon Allah tsira da aminci ya kasance yana da ‘ya'ya guda biyu a wajen Sayyida Zahra alaiha, a wajen Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Akwai Alƙasim wanda nan akwai Alƙasim wanda ya zama na cewa Allah ta'ala ya karɓe shi, sai ya zama na cewa ita su sauran mushrikan Makka, sauran mushrikai a lokacin zamanin jahiliya da kuma wannan lokacin manzo Allah da aminci, sun kasance suna ba mutum mahimmanci, suna ba ma zurriya, ‘ya'yaye, musamman ‘ya'ya maza, mahimmanci akan cewa in baya nan, cewa su wannan ‘ya'yan wanda Allah ta'ala ya bashi ci gaba ne da wanzuwar shi ce, ma'ana zai zama su ne zai zama sun dora daga inda tsaya, ko kuma akwai wani aikin da cewa idan baya nan su ne za su ci gaba da yi. Ma'ana wanda dai Allah bai azurta shi da ‘ya'ya maza ba, to wannan suna ganin shi kamar wani abin aibantawa ne, cewa bayan shi ko in ne tafi to shikenan, gaba ki da abin da yake ya rushe, shikenan za a manta da shi ne. Saboda a lokacin sun kasance suna ganin manzon da aminci yanzu baya da ɗa namiji, sai zamana yan ana aibanta, suna ganin cewa yanzu ai saboda sun yi da'awar da yake yi ya bari, ba abin da ba su yi ba a lokacin. Sun ce idan yana son kaza za su bashi, idan ya zo a tattauna, a zo a yanda za a yi, idan akwai abubuwan da yake buƙata manzon da aminci ya bar wannan da'awai, saboda su allolin da suke da su da gumakan nan, gumakan da suke bauta ma, ta ya za a yi zo ya da'awa ya ce Allah ta'ala ɗaya ne shi za a bauta ma? Duk wannan kamar da zo a cikin wata aya da ke cewa aja'alal alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ajib, la shay'un ujab, afwan, nan tunda wannan ajib din cikin suratul Qaf ne, wannan la shay'un ujab, hasantu. Zai zama cewa suna mamaki akan cewa a yanzu ya sanya allolin dukkan wanda suke bauta ma, akwai ɓangaren Lata da Uzza, Hubal da sauran wannan gumakan da suke bauta ma, suna ganin allolin daban-daban, a yanzu ya zo sanya su a matsayin Allah ɗaya, lalle wannan abu mamaki ne.
Suka yi bari, manzo Allah sallallahu alaihi ce a'a, lalle shi da Allah ta'ala ya aiko shi da ya ci gaba kuma da saƙon, ya sadda saƙon Allah madaukakin sarki. To a ƙarshe ci gaba da wannan saƙon da yake sun yi sun gaji, duk yanda za su sun kasa, tahdidi da yanda za su yi da aziya da cutarwa da komai, sun yi yanda za su yi zama cewa sun hana manzo Allah wannan da'awar. Manzo Allah bai hannu ba, saboda Allah ta'ala ya aiko shi da saƙon Allah ta'ala ya zama ya tsira, ya ceci al'umma daga duhun jahilci da batan da suke ciki, ya zama ya kai su zuwa ga shari'a, ya kuma nuna musu hanyar bautan Allah madaukakin sarki, ya kuma aza su a bisa hanyar da take ita ce wadda za ta kai su ga samun rayuwa da sa'ada ta har abada, ci gaba na walwala, na cewa nan ya zama rayuwar da za su ita ce za ta haifar masu da natijar sakamakon wannan a rayuwar da za su rayu a wannan duniya, ya zama sun samu sakamako mai kyau a gobe kiyama gaban Allah subhanahu wataala. To da suka gaji suka bari, da suka gaji sai ya zama sun haƙura, suka cewa to ai a ƙyale shi, idan tunda dai bai da ɗa namijin da zai zama ya hau wannan ci kujere, ma'ana ya ci gaba da irin aikin da yake yi, to in ya tafi shi kenan. To wata rana manzo Allah da aminci akwai ya zo da akwai inda Asib bin Wa'il shine wanda ya zama ya kasance ya tsaya da manzo suna magana. To akwai manyan manyan Qurayshawa a can haka suna gefe suna kallo. Lokacin da shi Asib bin Wa'il din ya gama magana da shi manzo Allah da aminci, da yake ce mashi bayan sun rabu, yana shi Asib bin Wa'il yana zuwa wajen mutanen Qurayshawan nashi, wurin mutanen nasu, yake suke cewa da wa ka kasance kana magana? Yake cewa ya kasance ina magana da wancan abtar din, wal billah. Ma'ana sifan da manzo Allah da aminci wanda wannan kalmar, ma'ana abtar shine wanda baya da tsatso baya, ma'ana baya da baya wanda za su gaje shi. Su a ganin su idan kana da ya mace misali, suna ganin cewa na farko idan kana baka da yaya zai zama cewa to yanzu in ka tafi shikenan kuma kake ya tsaya. Na biyu, ko da a ce kana da yaya, idan ɗiya mace ce, saboda su lokacin sun kasance zamanin jahiliya suna ganin ɗiya mace ba sa ɗaukar ta matsayin wani abu, saboda sun kasance ma saboda tsaban jahilci a lokacin suna turbuɗe ɗiya mace da ranta. Kana kamar da Allah ta'ala ke faɗi mu a cikin Alƙur'ani mai girma, fa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Irin wannan mummuna ake kasance suna yi a lokacin, sai ya zama manzalan da aminci da ya zo shine ya zama ya gwada masu cewa wannan aiki ne mara kyau. Saboda me? Saboda hadisai da yawa a inda manzalan da aminci ke magana kan cewa ɗiya mace ni'ima ce daga Allah madaukakin sarki, ni'ima ce ta Allah madaukakin sarki ya baka, akan cewa ita wannan ni'imar da Allah ya baka baka sani ba akwai abubuwa da yawa da zaka iya samu ta hanyarta. Wannan ni'imar da Allah ta'ala ya maka, cewa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma lokacin yake cewa Allah ta'ala yake hakatun yanayin da suke jin aka ce ma aka ma ɗayan su bishara cewa an maka haihuwa, yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. In aka yi ma ɗayan su bishara akan cewa an haihu, an yi maka haihuwa, an samu mace, zai zama yana mai tsananin damuwa da baƙin ciki. Wa huwa kadhim, yana mai haɗe baƙin ciki, yana ganin cewa a cikin cigaba da ayan take cewa ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, zai zama yana tafiya kamar cikin jama'a da sai zama ya tafi kawai yayi nan, saboda me? Yana ganin cewa yanzu shi ai abu ne mai kamar aibu ne ma aka gaya mishi. Manzo da aminci yake ce musu a'a, wannan idan ita ya mace ni'ima ce, tana da daraja a wajen Allah madaukakin sarki da sauransu, kamar ɗan adam ce ita ma. Kamar yadda wani ya zo wurin Imam Sadiq alaihi salam yake cewa an yi mishi haihuwa, an sa mishi wannan nan da ya haifa, me yasa mata suna? Yace ya sa mata suna Fatima. Yake ce mashi idan ka sa mata suna Fatima to kada ka dake ta, kada ya dinga gaya mashi irin abubuwa, saboda yanayin cewa sai da Zahra alaihi salam tana da daraja da matsayi a wajen Allah madaukakin sarki. To sai ya zama cewa ita wannan zamanin mushrikan Makka a lokacin sun kasance suna turbaɗe ɗiya mace da ranta, amma aka yi maka bishara akan aka yi mutum bishara akan cewa an haifi mace ɗiya mace, zai zama yana cikin damuwa da baƙin ciki akan wannan abu. Manzo Allah da aminci ya zo ya haska masu rayuwa, ya gwada masu cewa ya fitar da su daga wannan duhun da suke ciki na jahilci, cewa ba haka ba ne, ya masu bayanin, ya aza su hanyar Allah subhanahu wataala, ya tsamar da su, kamar yadda Alƙur'ani ke ce mu sun kasance wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum, kun kasance a bakin gaban wutan jahannama, ma'ana saboda ayyukan da suke aikata na duhun jahilci da kuma saba ma Allah subhanahu wataala, natijar su shine za ta kai su ga wuta. Manzo Allah shine ya zama na ya tsamar da su a cikin daga wannan duhun da suke ciki. Wannan akwai Lokacin da manzo Allah da aminci wannan aikin da yayi na ceton wannan al'ummar da ya waye gari ya samu, wa lokacin al'ummar da Allah ta'ala ya koshi a wurin su, wannan aikin da yayi na goge musu wannan duhun jahilci da ɓannar da suke aikatawa, ya aza su bisa hanyar Allah madaukakin sarki. To waɗanda suka fahimci wannan din, sai ya zama cewa suna ganin manzo Allah da aminci ya sha wahala, ya yi aiki sosai akan wannan alherin da ya zo musu da shi. Saboda tun kafin aiko manzo Allah da aminci ya kasance sun sa mai suna Sadiqul Amin, mai gaskiya da riƙon amana. Suna ce mashi Sadiqul Amin, mai gaskiya da riƙon amana. To lokacin da Allah ta'ala ya aiko shi, wasu sun kiya, sun butulce, sun ta yin ƙoƙarin yadda sana bayanu ba. A ƙarshe da suke ganin cewa to a bar shi, idan ya tafi ai shikenan, aikin dawar da shiga baki da za ta tafi, za ta rushe. Sai ya zama lokacin da Asib bin Wa'il ya zama ya yi ma manzalan da aminci wannan kalman da ke cewa ya kasance yana magana da wancan abtar din, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya cewa inna a'tainaka al-kautsar, kuma haƙiƙa mun baka al-kautsar, wanda ma'anan kautsar muka ce tana da ma'anoni da yawa. Daga cikin masadik ɗinta akwai alkhairi mai yawa, akwai taukin alkautsar, kuma akwai ma'ana sai da Zahra alaihi salam za ta ɗauka ta ce alkhairul kathir ɗin, ta ce alkhairi mai girma, cewa sai da Zahra mai yawa, cewa sai da Zahra alaihi salam ita ce ɗaya daga cikin misdaƙin wannan ma'anan alkautsar ɗin. Inna fasalli li rabbika, dan haka Allah ta'ala ke cewa kayi sallah, ma'ana kayi addu'a, kayi godiya ga Ubangijinka. Inna shani aka huwal abtar, kuma ta haƙiƙa wanda yake aibanta ka da wannan sunan cewa shi kai abtar ne, to shi ne wanda yake abtar, ma'ana bayan shi zai yanki, tsatsan shi zai yanki. Har yau baka jin ana faɗin, ana ambata shi da wani aikin alkhairi, sannan tsatsan shi in aka ce ka nemo shi yanzu an baka aiki. Amma manzo Allah tsara aminci ta tsatsan sai da Zahra alaihi salam ya zama cewa ita sai da Zahra alaihi salam ita ce ta zama link, connection, ma'ana wani sila, wani rabit da ke akwai tsakanin annabta da imamanci. Ma'ana ita ɗiyan manzo Allah tsara aminci ce, ita ce wannan wadda take a matsayin wasiɗa tsakanin annabta da imamanci, ta haɗa ɓangare guda biyu. Sannan kuma ita ce wadda take mahaifiya a imma Ahlul alaihi salam, al-Imam Hassan da Hussein. Ya zama na cewa da kuma daga ta hanyar ta ne wannan alkhairul kathir din hawa yau, cewa ita ce ta hanyar ta ne a imma Ahlul alaihi salam za su fito, da kuma cewa da sauran a'imma guda tara daga cikin tsatson Imam Hussein alaihi salam. Wannan alkhairul kathir wanda Allah subhanahu wataala ya ba da saboda domin al'umma ya zama sun amfana, kamar yadda Allah ta'ala ke faɗi ma cikin Alƙur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. A wata ayan Allah ta'ala yana cewa, inda Allah ta'ala ke cewa za ku kasance shaidu akan mutane, sannan kuma manzo Allah ta'ala shi kuma shaida ne akan ku. Wanda yake shaida akan mutane, ka tabbata cewa wannan ma'asumi ne. Wannan ayan tana magana da ma'asumi wanda yake shi baya saban Allah subhanahu wataala. Saboda wanda ke shaida akan ka, wanda Allah ta'ala ce ka bi, ba zai yi zama yana saban Allah subhanahu wataala ba. Saboda idan yana saban Allah ta'ala kuma duk da haka Allah ta'ala ce ka bi shi, gobe idan ya zama kai ba daidai ba, Allah ta'ala ba zai yi maka ukuba ba, ba zai yi kama ka da wannan cewa me yasa kai ba daidai ba. Saboda me? Saboda shi ce ka bi wannan. To saboda haka duk wanda Allah ta'ala ce ka bi, tabbas zai zama ma'asumi ne wannan. Saboda me? Da ƙarinan cewa ku shaida ne akan mutane, sannan kuma manzo Allah da aminci ya zama shaida akan ku. To su a imma Ahlul Bait su ne shaidu akan mutane, manzo Allah da aminci shi kuma shaida ne akan a'imma Ahlul Bait alaihi salam. Shine ke wannan shaida din akan a'imma Ahlul Bait alaihi salam. A taƙaice shine sai ita ce sai ita sai da Zahra alaihi salam ita ce wadda take wannan alkhairin mai yawa wanda Allah ta'ala ya fitar ta tsatson manzo Allah da aminci ta hanyar sai da Zahra alaihi salam, ta hada imama da annabta a lokaci guda, cewa ita matar Amirul Mu'minin alaihi salam ce, sannan kuma ita diyan manzo Allah da aminci. Ta hanyar ta ne wannan shugabannin da Allah subhanahu ta'ala ya fitar wanda za su cidar da al'umma suka fito, wannan guda 12 da manzo Allah da aminci ya faɗi. To ya ku ɗan uwa masu daraja, ku je ku nemo cewa su wane ne wannan halifofin guda 12 wanda manzo Allah da aminci ya ce mai mabiyayya wajibi ne mai masu biyayya, musu da'a. Saboda akwai ayin da ta zo cewa a cikin suratul Shura, inda Allah ta'ala yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Kuma ka ce wannan, ka ce ban tambaya ku komi akan shi, ma'ana akan me? Akan wannan addinin da zo muku da shi, Sai dai face mawadda, ku yi soyayya ga iyalan gidana. Mahabba da mawadda akwai bambanci tsakanin guda biyu din. Shi yasa Allah ta'ala ya amfani da kalmar mawadda, shine wanda ke mawadda ce a tsakaninku zaka iya mishi biyayya, duk abin da ya ce kai zaka yi. Amma wanda ke mahabba ce a tsakaninku, soyayya ta mahabba da kalmar ma'anan mahabba, zai zama wasu abubuwan da yake cewa kai zaka iya yi, amma wasu abubuwan ba zai zama. Na'am, shine ita kalmar mawadda tana da ma'anan cewa ku bi su kuma ku yi masu biyayya, ku so su kuma ku yi masu biyayya. Shi yasa bai amfani da kalmar mahabba ba, saboda mahabba tana da anwanin kaso abu, kaso mutum wanda kake da mahabba a tsakaninku, to ba lalle ba ne ya zama duk abin da ya sa ka zaka iya yi. Wasu abubuwan zaka yi, wasu abubuwan zaka iya yi, amma idan mawadda ce zaka iya mishi biyayya. Shi yasa Allah ta'ala ya amfani da shi yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Kace ban tambaye kula dan komi akan shi, akan wannan addini da zan ku shi, face ku yi soyayya, ku yi biyayya ga iyalan gidana. Saboda a lokacin da wannan aya ta sauka, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, cewa su wannan sahabban manzo Allah tsada aminci da al'ummar da suke a lokacin sun ga irin aiki da ɗawainiyar da manzo Allah tsada aminci yayi da su, da tahammuli, juriyar da yayi ta hanyar cewa wasu suna mashi abubuwa da yawa na fusa wanda zaka iya fusata ya zama ka ɗauki mataki, amma manzo Allah tsada aminci ya haɗe, ya zama da cewa yana saka musu da aikin alkhairi. Suka ga cewa ya rasu bisa hanya ta gari, to sai ya zama cewa su sun yanke shawarar cewa manzo Allah tsada aminci ya sha wahala, yana aiki da yawa tukuru, sannan kuma ga kaman baya ba wasu abubuwa a hannun shi. Suka yanke shawara tsakanin su bari su haɗa abubuwa, suka dan haɗa kuɗi suka kawo mashi akan wannan aikin da wahalar da ya sha da su. Sai yake cewa Allah ta'ala suka dauna ya qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Kace wannan abu da kuma ni ban tambaye ku kuma lada komi face ku yi soyayya ga iyalan gidana. Soyayya da ma'anan mawadda a gaban tsakanin guda biyu. In aka ce mawadda, ita ce ta wadda take da kunshe da ma'anar biyayya, ka so su kuma ka bi su. To bayan wannan ita ayan hawa yau, saboda soyayya ga iyalan gidan manzon Allah da aminci, akwai wanda ayan da take cewa qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum. Wannan soyayya da zaka yi ma iyalan gidan manzon Allah da manzon Allah da aminci ce ku bi su, ku so su, amfanin kanmu zai dawo. In kai masu wannan da'an kanka zai dawo, wannan amfanin kai ne zai amfana. Saboda Allah ta'ala ke cewa qul ma sa'altukum a cikin suratul Saba yake cewa qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum. Abinda na tambaye ku na ladan cewa ku so iyalan gidana, to wannan fa amfanin kanku zai dawo. Lakum, wannan saboda amfani take magana ce zuwa amfanin kanku zai dawo. Ta yaya ne wannan amfanin zai dawo a kanku? Saboda idan ka so su kai musu biyayya, su ne za su tsamar da kai daga wannan duniya, daga wannan yanayin da ake ciki, su gwada maka cewa ga yanda ake bin Allah subhanahu wataala, su aza ka bisa hanyar da za ta kai ka hanyar tsira da walwala, wadda za ta kai ka samun natija mai kyau gobe gaban Allah subhanahu wataala. Saboda haka bayan wannan ayan ta sauka ta cewa ma sa'altukum min qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddat fil qurba, sun tambayi manzo Allah cewa su wane ne ya kamata wanda kake son mu yi musu wannan mawadda din, wai zama nan wajibin mu ne mu masu biyayya. Saboda sun fahimci wannan ayan, sai yake cewa Ali da Fatima da kuma ƴaƴansu su biyu da kuma guda a'imma guda tara daga tsatsan Husaini alaihi salam. Manzo Allah ya musu bayani akan wannan aya din. To sai zamana cewa wannan mawadda din sun fahimci wajibi ne a kansu, akan cewa ku yi ma Ahlul Bait alaihi salam biyayya. Wannan din ka je ka nemo, ka tamba, ka binciko wannan wasu wane ne wannan, tunda alkurani yana hannun kowa, yana hannun mu, ka binciko wannan ilal mawaddat fil qurba din suwa ake nufi, ka gano. Bayan haka sai ka ga menene, wace hanya ce kamata kai musu biyayya. Kamar yadda hadisi mashahuri wanda ya inganta cewa man wanda ya mutu bai san imamin zamanin shi ba, ya yi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Haka bayan wannan ayoyin guda biyu, ɗaya cikin suratul Shura, ɗaya suratul Saba, akwai kuma wata aya da take magana cewa amfanin soyayya ga Ahlul Bait alaihi salam zai dawo akan mu ne. Shine yake cewa Allah ta'ala yake cewa qul la as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a an yattakhiza ila rabbihi sabila. Kuma ka ce ban tambaya ku komi da daga lada face me wanda ya so, ma'ana ba tilasti, yana hannunka. Manzo Allah aikin shine isar da sako, ya gaya maka cewa ga bayan aikin da yayi na isar da saƙon Allah madaukin sarki, ya zo da addinin musulunci, yayi bayani iya abin da zai yi wanda Allah ta'ala ya kuce da shi, to zai tafi yake ce ma ga hanyar da zaka bi. Kakka ce ya tafi ya baka haka nan, Hujja ka ce ai baka sani, a'a, ya ce ma ga hanyar da zaka bi ne. Yake cewa ku so iyalan gidana, in kuka so su za su kai ku ga hanya da na kuma natija, hanyar da za ta tsamar da ku. Daga cikin wani hadisi na Sayyida Zahra alaihi salam take cewa, wanda ya gabata, wanda take magana akan cewa manzo Allah ya ce a imma Ahlul Bait alaihi salam su ne za a yi mabiyayya. Ita ce wallahi da kun yi masu biyayya tabbas da a dangane da addinin Allah madaukakin sarki ba za a samu mutum biyu suna saɓani ba. Inda an yi Ahlul Bait alaihi salam da an bar gaskiya a inda Allah ta'ala ya batta, to da ba a samu mutum biyu suna saɓani ba. Amma in aka saba musu tabbas za a samu saɓani zai tsaya a cikin al'umma har ya zuwa na tashin alƙiyama. Don haka wannan tasalsul ɗin, ma'ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ban tambayan kula da akan komi face sai ku so iyalan gidana, kuma sannan soyayya da za ku ma iyalan gidana su amfanin kanku zai dawo. Sannan kuma yake cewa a ƙarshe yake cewa wannan bai ban tambayar kula don komi face wanda ya so ya riƙe ya nemi man sha illa man sha an yattakhidha ila rabbi sabila, face wanda ya so ya nemi hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ita ce mi? Ita ce hanyar Ahlul Bait alaihi salam, wanda su ne aza ka bisa wannan hanya. Hadisi ya zo daga manzalan tsada amince wanda ke cewa taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, na ban maku abin da idan kuka yi riko da shi ba za ku bata ba a bayana. Yake cewa kitaballahi wa itrati ahla baiti, littafin Allah da iyalan gidana. Wani hadisin kuma yake cewa wanda ke ƙarfafa wa'annan ayoyin da muka faɗi, wanda cewa za mu iya samun fahimtar cewa yana magana akan cewa lallai hanyar Ahlul Bait alaihi salam za ta tsamar da kai ta kai ka bisa hanya ta gari. Shine ita ce, shine hadisin da ke cewa misalin iyalan gidana kasafi na tunohi man rakibaha naja wa man taraka aw man takhallafa anha garika. Wata ruwaya cewa misalin iyalan gidana a cikin ku kamar misalin jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ne, wanda ya shiga wannan jirgin ya tsira, wannan jirgin zai tsamar da shi daga wannan ruwan, wanda kuma ya saba masa to zai zama ya nitse a cikin wannan ruwan. Ta yanda wannan su Ahlul Bait alaihi salam ko wannan misalin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da cewa su kan matsayin wani jirgi ne na ruwa wanda zai tsamar da ku, ko da makusan, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salam akwai dan shi wanda Annabi Nuhu yayi da shi ya hau jirgin, yake cewa ka zo ka hau tare da ni, yake cewa a zai je wurin wa'in, akwai wani abin da ke gani kamar kumfa ne ko toro ƙwarwa ne, ke cewa zai ce wurin wa'in abin ya zama ya samu tsira. Annabi yake ce mashi ai yau babu wanda zai tsira sai wanda Allah subhanahu wataala ya tsirtar da shi. Yake ce ka hau tare da mu, ya kiya, a'a, da ya tafi ya zama ya nutse. Wannan misali ne akan cewa biyayya ga Ahlul Bait alaihi salam za ya zama ta tsiratar da kai gobe gaban Allah subhanahu wataala a wannan duniya. Manzalan tsiramci ya fita ya maka bayani akan cewa ga hanyar da zaka bi, saboda haka idan ka bi ta ka tsira, wanda kuma ya saba mata. Na'am, akwai abubuwa da yawa akan cewa yanzu kan muna da aiki, ka bi ka binciko su wane ne wannan iyalan gidan nashi wanda ya fice a mabiyayya, sannan kuma ta yaya za ka yi musu biyayya, yaya za a zama ka sanya su a matsayin abin koyi. Manzo Allah ya sauke nauyin da ya hau kan shi wanda Allah ta'ala ya aiko shi da shi akan cewa su ne za a yi mabiyayya. Wannan hanyar wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzo Allah tsada ce mu bayani akan cewa ga hanyar da za ka bi ka tsira, albarkacin ta ina ne wani tsatso ta wani hanya da suka bi ta tsatso sai da Zahra alaihi salam. Wannan Ahlul Bait alaihi salam su din zuriyar Sayyida Zahra alaihi salam ne, zuriyar Sayyida Zahra alaihi salam ne, wanda za ta ɗaukan alkhairi mai yawa wanda Allah subhanahu wataala ya ba manzan Allah da aminci ta tsatsan Sayyida Zahra alaihi salam, ya zama na cewa mun amfana cewa su ne fitila, su ne za su haska maka abin koyin mu ne a duniya da lahira, wanda idan ka bi su ka shirya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koyi da Ahlul Bait alaihi salam. Hawa yau kuma ayan uwa haƙƙi akan mu mu ji mu binciko su wane ne wannan wanda Allah ta'ala ce a mabiyayya da umarnin da wanda manzalan tsara aminci ce a wajibi ne mu so su mu musu biyayya ta hanyar manzalan tsara aminci. Shi ne mun bayani. To wannan su din tsatsan Sayyida Zahra alaihi salam ne, cewa alkhairi mai yawa da Allah ta'ala ya ba manzalan tsara aminci ta hanyar Sayyida Zahra alaihi salam. Wani wuri yana cewa wala sawfa yudika rabbuka farda, kuma da sannan ubangijinka zai baka haka yadda. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin koyi da Sayyida Zahra alaihi salam, ya zama ita ce abin koyi a gare mu ya ku yan uwa masu daraja, cewa akwai abubuwa da yawa da zamu koya daga rayuwar Sayyida Zahra alaihi salam ta hanyar Hijabi, idan ya uwa mace zaki koyi da Sayyida Zahra alaihi ki sa ta a matsayin abun koyin ki. Allah ta'ala ya darajta ki, ya karrama ki akan cewa ya sa miki abun koyin ki tace Sayyida Zahra alaihi salam. Ki koyi da ta ta hanyar iffa, kamewa, kiyaye mutuncinki, kiyaye hijabinki, da sauran iyaye maza wanda zamu koyi da Sayyida Zahra alaihi salam, yayin yanda take mu'amala da Amirul Mu'minin alaihi salam, ta yanda zaka iya, kamar yadda manzon da aminci ya kasance yana ba tarbiyya a gidan miji, tana yanayin aikin da take yi, idan ya gani sai ce mata ta daure wannan wahalan, wannan nauyin na nan duniya, gobe gaban Allah subhanahu ta'ala zai ta samu daɗin duniya. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi Muhammad wa ajal faraj ala sharif.